Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Yan uwa, kafin mu tafi hutun rabin lokaci, muna magana ne kan waɗanda suke aibanta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, da cewa kuma malamai sun gane hatsarin aibanta sahabban da su ne maruwaita ko kuma naqalatu shari'a ko hamalatu shari'a, su suka ɗauko Ƙur'ani da sunnan nan suka miƙa shi ga ɗalibansu, su kuma suka miƙa ga wanda suke bayansu, su kuma suka miƙa ga waɗanda suke bayansu. Haka abin zai ta tafiya bi da bi, bi da bi, bi da bi har zuwa tashin alƙiyama. To lallai su kan waɗannan sahabbai ɗin ba su kansu kaɗai ba ne su a karan kansu, su kan abin da suke ɗauke da shi ne na shari'a ɗin, na ƙur'ani, na sunna. Kai suka ne ga abokinsu da ya rayu da su, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya musu tarbiyya tsawon shekaru, kamar yadda za mu ambaci wato wannan mafsada ɗin. Wato kamar yadda sukan sahabbai da cewa su ba adalai ba ne yake saba wa ƙur'ani da sunna ta gefe guda, kuma yana da hatsarin gaske, saboda da ƙarshe zai sa ƙur'ani da sunnan da sahabbai suka ruwaito ka ji cewa ai ba amintaccen abu ba ne, saboda ya zo ta hanyar mutanen da ba amintattu ba. To haka kuma wanda ya tarbiyyansu ya ɗauki shekara da shekaru, Allah yake cewa laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim. Annabi shi ya tazkiyan sahabbai, shi ya musu tarbiyya, shi ya sa su a makarantarsa shekara da shekaru, yau musu aya, gobe musu hadisi, jibi aya, gata hadisi, haka ya ta musu har wahayin nan ya gama sauka. Da ya gama aikinsa Allah ya ɗauke shi zuwa gare shi. To lallai sukan waɗannan sukan mai tarbiyyansu ne cewa bai iya tarbiyya ba, kai sukan Allah ne subhanahu wataala. Wato sukan sahabbai yana da hatsarin gaske. To malam ya kawo mana maganan Abu Zur'a da ke cewa idza ra'aita ar-rajul yantaqis ahadan min ashabi rasulillah, sai ya kawo maganan Yahya ibn Ma'in rahimahullah, yana faɗa fi Talid ibn Sulaiman al-Muharibi al-Kufi. Wannan Talid ibn Sulaiman al-Muharibi al-Kufi, idan ka duba tarjamansa zaka samu cewa mutum ne ɗan Shi'a mai zagin musamman Uthman ibn Affan, mai zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda malam a waccan magana ya ce idan ka ga mutum yana zagin ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ka sani shi zindiki ne, ka sani zindiki ne. To ga wannan bawan Allah sunansa Talidu ibn Sulaiman al-Kufi al-Muharibi. Yahya ibn Ma'in a matsayinsa na ɗaya daga cikin maluma jigajigai, maluman sunna waɗanda suke bayani akan maruwaita, ya ce kazzabun, wannan mutumin tantagaryen makaryaci ne, kazzab. In malaman hadisi suka ce kazzab, suna nufin wanda yake yin ƙarya a cikin hadisi, a wajen riwayar hadisi. Kazzab shine allazi yarwi al-mawdu'at, wanda yake ƙarya cikin hadisan da yake ruwaitowa na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To yake cewa kazzabun kana yashtumu Uthman, ya kasance yana zagin Uthman. Sai ya ƙara da cewa wa kullu man shatama Uthmana aw Talhata aw ahadan min ashabi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya zagi Uthman ko Talha ko ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dajjalun la yuktabu an, dujjal ne, magaryaci ne. Idan yana da wasu hadisai yana riya cewa shi ma maruwaicin hadisai ne, ai ya bibbi malamai ya tara hadisai, to la yuktabu anhu, ba za ka je ka koyo hadisansa har ka rubuto kai ma ka ce ka samu hadisi daga malaminka Talid ibn Sulaiman al-Muharibi al-Kufi ba. A'a, malamai sun ce irin wannan ba za ka je ka koyi karatu a wajensa ba, la yuktabu an. Har ya ƙara da cewa Yahya ibn Ma'in rahimahullah wa alaihi la'natullah, mai tsine wa Uthman, Uthman wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce i'zal lahu wa bashirhu bil janna, dan aljanna tun yana duniya. Suka hau dutsen Uhudu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dutse ya girgiza da su ya doke shi da kafarsa ya ce uthbat Uhud fa inna ma alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidan, mutum biyu da za su yi shahada, Umar da Uthman su ne akan ka, sai kuma Siddiqi Abubakar, sai annabi. Uthman wanda ke cikin asharatul mubashsharuna bil janna alladhi tuwfiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa anhu radin, annabi ya rasu alhalin yana mai yarda da Uthman ibn Affan. Ka zo kana zagin sa, kai duk wanda ya zagi Uthmanu masoyi ga Allah, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ala astahi mimman tastahi minhu al malaika, ba zan ji kunyan wanda mala'iku suke kunyan sa ba. Ala astahi mimman tastahi minhu al malaika. Wannan mutumin duk mai zagin Uthmanu ibn Affan da sauran sahaba, wa alaihi la'natullah, Allah tsine masa, wal mala'ika, mala'iku su tsine masa, wan nasu ajma'in, mutane gaba ɗaya mutanen kirki duk tsinuwansu ta kama shi.
Muna gani tsinuwan Allah da na mala'iku da mutane yana kama masu zagin Usman da sauran sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana gani. To duk mai yin haka, ya Allah, saboda ƙin annabinka yake ƙin sahabbansa. Kuma duk wanda ya ƙi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam to yana ƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam, to yana ƙin Allah. Wanda ya ƙi Allah kuma aushaka an ya'khudhahu, yana kusa Allah ya kama shi. Allah zai kama shi tun a duniya, sai Allah ya nuna mana abin a kansa kafin kuma a je kiyama ya ga sakamakon aikinsa. In kuma masu shiryuwa ne, Allah ka shirye su. To dai wannan magana kuma ta abinan Al-Khatib ya kawo ta cikin Tarihu Baghdad, mujalladi na 7, shafi na 138. In mutum yana so zai iya duba a Tarikh Libni Ma'in wadda riwayan Duri, mujalladi na 2, shafi na 166, da kuma Tahzibu Tahzib na Ibn Hajar, mujalladi na 1, shafi na 509. Maganar Khatib Abu Zur'a Ar-Razi kuma ke cewa idza ra'aita ar-rajula yantaqisu ahadan min ashabi rasulillah, Khatib ya kawo ta a cikin littafin sa Al-Kifaya fi ilmi riwaya, shafi na 97. In mutum yana so ya ƙara ganin ta kuma zai iya duba Isaba na Ibn Hajar, mujalladi na 1, shafi na 11. A farko farko da matashiya da yake yi wa littafinsa ya kawo maganan Abu Zur'a Ar-Razi. To bayan wannan, وقال Abu Ahmad Al-Hakim Al-Karabisi alladhi tufiya 378, wannan bawan Allah Al-Hakim Al-Karabisi, fi Yunus ibn Khabbab Al-Asadi maulahum Abu Hamza Al-Kufi wa kana yashtum Uthman ibn Affan radiyallahu anhu. Shi wannan bawan Allah Abu Ahmad Al-Hakim Al-Karabisi yana faɗa kan wani mariwaici sunansa Yunus ibn Khabbab Al-Usaidi, Yunus ibn Khabbab Al-Usaidi maulahu Abu Hamzata Al-Kufi. Wannan bawan Allah ya kasance yana zagi Usman dan Affan, ya ce tarakahu Yahya, Yahya ibn Ma'in ya bar hadisansa, baya ruwaito masa, baya rubuta hadisansa, matruk ne a wajen Yahya. Ya ce matruk Yahya ibn Ma'in, wadda shi ne yake magana akan wa Talid ibn Sulaiman al-Muharibi al-Kufi, wanda muka ce shi ma ya kasance yana zagin Usman, ya ce kazzabun kana yashtumu Usman wa kullu man shatama Usman aw Talha aw ahad min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam dajjalun la yuktabu an wa alayhi la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in. Shi dai Yahya ibn Ma'in shine taraka shi wannan wato Yunus ibn Khabbab al-Usaidi. Wa Abdurrahman, haka Abdurrahman ibn Mahdi, shi ma jigo daga cikin malaman al-jarh wa ta'dil, shi ma baya rawaito hadisai daga Yunus ibn Khabbab al-Usaidi. Wa ahsana fi zalik, sai Abu Ahmad al-Hakim al-Karabisi ya ce kuma da Yahya ibn Ma'in ya aikata haka, da Abdurrahman ibn Mahdi ya aikata haka, suka ce wannan mutumin maturuki ne, ba ruwanmu ba mu ba hadisansa. Ya ce wa ahsana fi zalik, abinda suka yi abu ne mai kyau, abinda suka yi abu ne mai kyau. Li'annahu kana yashtumu Uthman, saboda tabbas ya kasance yana zagin Usman. Wa man sabba ahadan min as-sahaba, duk kuma wanda yake zagin wani daga cikin sahabbai, fa huwa ahlun alla yurwa an, ya cancanci kar a ruwaito hadisinsa, bar masa hadisan nasa. Me za mu yi da su? Me za mu yi da hadisan nasa in zai soki sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To malam bayan ya kawo waɗannan maganganun, maganan Abu Zur'a da kuma yadda Yahya ibn Ma'in yake magana akan Talid ibn Sulaiman al-Muharib al-Kufi, da kuma yadda Abu Ahmad al-Hakim al-Karabisi ya yi magana akan Yunus ibn Khabbab, yake cewa abin da Yahya da Abdurrahman, Yahya ibn Ma'in da Abdurrahman ibn Mahdi suka yi na ƙin ruwaito hadisan wato wannan mutumi sun kyauta, saboda yana zagin Usman, kuma duk wanda ma ke zagin wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cancanci kar a ruwaito hadisansa. Bayan haka sai ya ce wal haqq anna al-insana ya'jab, mutum zai yi mamaki, zai kawo wata kissa anan, zai kawo wani abu anan wanda zaka yi mamaki. Alhaq anna al-insana ya'jab hina yajidu shi'a, na lokacin da yake ganin yan shi'a yaj'aluna liman nazara ila al-imam ath-thani ashar indahum, suna ce suna da limamai goma isnai ashariya, shi'a isnai ashariya suna da a'imma guda 12, su ce na farko Ali, na biyu Hassan, na uku Husaini, har su zo Mahadi da suke kilemin shine a matsayin na 12. To wannan suka ce duk wanda ya ga limaminsu na 12 a lokacin da ya alghaibatu sughra, akwai wani lokaci da suke cewa ya yi ghaiba sughra, akwai waɗanda suke zuwa su gan shi, ba kowa bane yake ganinsa, kafin ya yi alghaibal kubra, wadda daga nan kuma ba wanda zai sake ganinsa har sai lokacin da Suke cewa zai bullo, bayan kuma su da kansu sun tabbatar a littattafansu cewa wannan mutumin mahaifinsa shi wannan limamin su na 11 bai haihu ba. To a ina ka samo shi, shi Imam na 12, in babansa bai haihu ba? Sai kuma wasu riwayoyin su sake nuna cewa a'a, wannan mutumin an haife shi, ana haifar nasa, kuma sai wani abu na tsoro da cewa ka zaula kaza za ta iya masa kaza, Abbasiya da waye da sauransu, shikenan sai ya gaiba. Da ya gaiba, akwai gaiba sugura wadda daga baya ana zuwa inda yake ana kawo wasu abubuwa daga wajensa, sako zuwa ga mabiyansa. To daga baya kuma ya gaiba kubra, nan kuma babu wadda yake iya zuwa ya gan shi. To 'yan Shi'a za ka yi mamakin su a lokacin da suke sanya wanda ya ga wannan limamin nasu na 12, ma'annahu lam yukhlaq. Malam Ahashi ya ce ma'annahu lam yukhlaq, wannan limami na 12 mahadin da suke riyawa ba a halicce su ba, ba a halicce shi ba, kamar yadda littafin su ya tabbatar da haka. Fal Hasanul Askari kana aqiman wa lam yunjib. Baban ko kuma imamin su na 11 mutum ne wanda Allah ya sanya shi bakarare, baya haihuwa. Wa yaj'alu man yasha'u aqiman lam yunjib, bai haifi kowa ba. To amma haka aka samu suka yi ƙaryan cewa ai ya haihu, daga baya ɗan ya ɓuya, daga baya ana zuwa ma a gan shi, daga baya an daina ganinsa, daga baya zai dawo, suna ta'ajjala Allahu faraja, ajjala Allahu faraja waja'alana fidahu, waye da sauransu, suna ta yi haka, za ka yi ta jinsu. Suka ce to duk wanda ya ga wannan limamin nasu na 12 nazaratan wahidatan, ya masa gani ɗaya, a yaushe? Lokacin da ya gaiba sugura kenan, ana iya zuwa a ganshin a yadda suka faɗa. Suka sanya masa ya ji'aluna liman nazara ilaihi nazaratan wahidatan martabatan a'la min martabatil adala. Sun ce matsayin wannan yafi ma a ce masa adil. To wato limamin ku na 12 da kuke da awan an haife shi ya gudu ya ɓuya, ana iya zuwa a gan shi, daga baya ba iya zuwa a gan shi. To a lokacin da ake iya zuwa a gan shi, wanda ya je gan shi matsayinsa ya fi a ce masa adali. To me sunansa kenan? Ma'asumi ko annabi? Suna sanya masa martaba a'la min martabatil adala. Bainama ta gefe guda kuma ya jiduhum, mutum zai same su, yamna'una martabatil adala an sahaba alladhina ra'aw rasulallahi sallallahu alaihi wasallam wa nasaru wa badhalu anfusahum wa amwalahum wa arkhasu arwahahum fi sabili nusrati da'wati llahi wa ila'i kalimatihi raja'an lima inda Allahi wa tama'an fi jannatihi. Ta gefe guda idan sun yi haka ga wanda ya iya ganin limaminsu na goma sha nawa, na 11, na 12, wadda suna nufin a lokacin da ya gaiba sugura kenan. To ta gefe guda kuma wanda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu da shi, yamna'una martabatal adala an sahaba, sun ce kuma ai su sahaban ba adalai ba ne bayan sun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To annabi shi yafi falala ko kuma al-imam ath-thani ashar alladhi lam yukhlaq wa lam yunjab li abi, alladhi lam yukhlaq wa lam yunjab li abi, wanda babansa matarsa bata haihu ba, bata haihu, matansa ba sa haihuwa. Shi wannan wanda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za a ce masa adali ba, amma wanda a wancan lokacin gaiba din ya iya samu ya ga wadda babu shi, shi yana da martaba da tafi ta adali, tafi ta adali. Yamna'una martabatul adala an sahaba, sun ce sahabbai ba adalai ba ne. Sahaban kuma su ne allazina ra'aw rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, suka ga annabi, wa nasaruhu, suka taimake shi, wa bazalu anfusahum, suka ba da rayukansu, wa amwalahum, suka ba da dukiyansu, wa arkhasu, kai suka mayar da arwahahum, rayukansu, rakhisa, abu ne mai sauƙi in ta kama su mutu. Sahabi ya ce nahari duna naharika ya rasulullah, sai in an soke kirjina an kashe ni kafin a iya zuwa wajenka. Suka arkhasu anfusahum, suka mayar da rayukan arwahahum, rayukan suka zama rakhisa, masu sauƙi, masu araha, fi sabili nusrati da'watillah, domin taimakawa da'awar da Allah ya sauke ta a bayan ƙasa, ya turo annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam don ya kira mutane zuwa gare ta, zuwa ga abauta masa, wa ila'i kalimati, ɗaukaka kalmar Allah a wajen jihadi. Sun yarda cewa amma kashe rayukansu. Me yasa? Raja'an lima inda Allah, suna fatan su sami abin da ke wajen aljanna na alkhairori, na ni'imomi, na gata, na tanadi. Wa tama'an fi jannati, suna fatan, suna kwaɗayin su samu aljannan Allah. A ina 'yan Shi'a suka nuna cewa wanda ya ga Imam na 12nsu wanda babu shi a lokacin da yake alghaiba sughra, to lallai martabansa ta fi martaban adali. A ina suka faɗa? Gashi Mamaqani a cikin littafinsa Tanqihul Maqal, cikin littafin Tanqihul Maqal, wa huwa min kibari ulama al-jarh wa ta'dil inda Shi'a, yana cikin manya-manyan malaman da yake yaban maruwaita ko kuma ya ce wane wato yana da abin a soke shi, don haka ba za a karɓi riwayarsa ba. Yana cikin malaman su na hadisi kenan. Yana faɗa fi ma'rad kalamihi alal umuri allati tu'rafu biha adalatu rajul. Yana magana cewa akwai wasu abubuwa in ka ga mutum ya aikata su to dalili ne na cewa shi adali ne. Akwai abubuwan da in mutum yana aikata su to adali ne shi. Al'umur allati tu'rafu biha adalatu rajul min shi'atihim, daga yan shi'ar su. Yace wa minha, daga cikin waɗannan lamura, tasharrufur rajuli bi ru'yati al-hujjati al-muntazar. Idan mutum ya samu sharaf, ya samu ɗaukaka, ya samu daraja, ya samu matsayi, har Allah ya sa idonsa ya ga al-hujja al-muntazar, mahdi da ake jira, ya ce ajjalallahu ta'ala faraja waj'alana min kulli makruhin fida. Allah ya gaggauta fito da shi kuma ya sanya mu mu zama fansansa daga dukkan mummunan abu. Duk wani abin da zai same shi mu mu zama fansansa, ya same mu kada ya same shi. Ya ce to idan mutum ya samu sharaf na ganinsa to shi kenan ya samu matsayi na kasancewansa adali. Ya ce hakan kuma ba da ghaibate, bayan ya yi ghaiba, shine malam a ƙasa ya ce yaqsidu al-ghaibata sughra, yana nufin abin da suke kira al-ghaiba sughra, idh lahu ghaibatani, saboda shi limamin nasu na 12 da suke claiming din akwai shi, yayi gaiba guda biyu ala haddi za'amihim, kamar da suke riyawa. Akwai ghaibatun sughra amkana ru'yatuhu fiha, wanda ana iya ganin sa, wa ghaibatun kubra lam yarahu ahadun fiha, ba wani wanda ya taba ganin sa. To sai ya ce fa inna nastashhidu bidhalika ala kaunihi fi martabatin a'la min martabatil adala. Mamaqani yake cewa duk wanda har Allah ya sa ya samu ɗaukaka, idonsa ya ga wannan limami ɗin cul da cul, limami na 12 mahadi da suke claiming, ya ce inna nastashhidu bidhalika ala kaunihi fi martaba, yana kan wata martaba da wani matsayi a'la min martabatil adala, tunda har idonsa ya iya ganin Imam, to ai ya fi adali. To sai mu tambaye shi, wanda idonsa kuma ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya shi kuma? To nan malam ya ce ta'ammal fi maganansa fi martabatin a'la min martabatil adala, bainama yamna'una martabatil adala an sahabati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allah karɓa mu da san zuciya. Yace darurata annahu la yuhassilu tilka alqabiliyya illa bi tasfiyati nafs. Sai dai kuma dole ne mutum ba zai iya har idonsa ya iya ganin Imam ba illa bi tasfiyatin nafs, sai in ya tsarkake zuciya, wa takhliyatul qalbi min kulli razila, sai wato ya share duk wata dauda a cikin zuciyarsa, wa ura'ul fikri min kulli qabi, tunaninsa fikir ya zama ya kaɗe shi daga dukkan mummunan abu. Wa ila hadha ma'ana ashara maulana al-Askari, kuma ya ce ga haka ne maulanmu al-Askari yayi ishara alaihi assalam bi qawlihi liman arada ru'yat al-hujja. Wa yake so ya ga mahadi din al-hujja al-muntazar, ruhi fida, ya ce ransa ya zama fansa gare shi. Yace laula karamatuka ala Allah, ba don kana da matsayi a wajen Allah ba, lama araituka waladi hadha, to da ban nuna maka ɗana wannan ba. Kenan duk wanda zai gan shi sai Allah ya zaɓe shi sai kaza. Don haka wannan yana nuna adalin ne kenan, ba ma adali ba, fi martabatin a'la min martabatil adala. Wannan Mamaqani ya faɗe shi ne a cikin Tanqihul Maqal, mujalladi na 1, shafi na 211, shafi na 211. To kaga wannan abin mamaki ne, ga mutane sun ga sun rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani yayi shekara da shekaru da shi, kamar yadda wani yayi shekara 4 ko 3 ko 2 ko sati ko wata ko kaza da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani kuma ya rayu da shi tsawon rayuwar Makka, ya je Madina ya rayu da shi har rasuwansa. Bayan rasuwansa ba Allah ya hukunta ya zama shine khalifarsa, shi kuma ɗaya abokin nasa ya zama shine abokin shawaran khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya yi rayuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Makka, ya yi rayuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina. Duk yaƙin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita, Umar ya fita da shi, Abubakar ya fita da shi, Uthman ya fita da shi. To sai a zo kuma a ce mutum ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu da shi yana mai imani da shi kuma ya mutu akan musulunci, amma ba dole hakan ya zama adali ba, sai an sa shi a matankaɗi, an tankaɗe, an rere, an auna, an wato a mizani, a ce wannan mun yarda da sahabbancin nasa kamar Salmanu da Abi Dharr da amma yayin da sauran kuma a yi shiru a ce a su Ai suka sai dai mu yi adawa da su, mu yi kiyayya da su, saboda mun samu cewa ba su kiyaye wasiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam da yayi kan iyalansa ba da sauransu. Maganganu dai haka na ƙarya da muka jijji su a baya a cikin wannan darasi, wadda malami ya ta musu raddi har Allah ya kawo shi wannan gaba. Ya ce wa hadha yadullu wal iyazu billah ala anna uqulahum ma'kusa. Kwakwalen yan Shi'a an akasa su, a juye suke. Wanda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin sahabbansa, shi ba za a ce masa adali ba, sai wanda ya ga Imam na 12 wanda babu shi shine za a ce masa, shi kuma yana nan fi martabatin ala min martabatil adala. Wa qulubuhum mankusa, kuma zukatansu sun zama an juya su, sun kife. Allah ya sauwaka. A nan kuma wannan darasi na uku, majalisi na uku ya kare. In mun zo a majalisi na huɗu, za mu ji matsayin 'yan Shi'a dangane da khalifan Annabi sallallahu alaihi wasallam Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu wa arda. Za mu tsaya a nan saboda ana nuna min lokaci. Wallahu ta'ala alam. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.